Demokaradiyya, demokaradiyya.
Duk wani mai kalubalantar Mustapha Yusuf, wallahi bai da mutunci ga mutane. Hatta waɗanda ke neman kujerun, billahi lazi la ilaha illa huwa, yanzu mutum biyu na sani. Idan za ka haɗa fasta su guda biyu suka jera su wuri ɗaya, su ke maimakon mutum ɗaya. Ka gane su biyan da kai sunansu. Idan ka ɗauki Wamboli, ka ɗauki Abdulhakim, sai kai fasta tasu guda biyu ka aje su wuri ɗaya a matsayin in an zaɓe su a matsayin mutum ɗaya cikin za su yi shawara ya kai ga Mustapha shi ma na takara, wallahi billahi tallahi ba su iya kada masa. Yan jam'iyya wallahi tallahi 100% suna tare da Sada, kamar yadda suke tare da gwamna, kamar yadda suke tare da Mustapha, kamar yadda suke tare da shi Honorable Sirajo Ado, chairman na Jere Local Government. Ai waɗannan mutanen, gwamna, Sada Soli, Mustapha Yusuf, Honorable Sirajo Ado, chairman kenan local government, wallahi tallahi in suka ce ga inda aka nufa, can aka nufa. Ai duk wanda kaga ya je ADC, yana mai tabbatar maka da cewa ya san ba za ta yi nasara ba. Ko ba shi bane, ai shi ne shugaban tafiya. Tunda Dr. Mustapha Inuwa a nan jihar Katsina ba wanda Atiku ya sani kamar shi. Kuma shi wanda zai zo takarar gwamnan, sai ka ga yadda za su kare. Shi Mustapha cewa zai da yake kura ne, cewa zai shi yana so. Suna kamar mai Ogo. Na san mai girma gwamna ya taɓa yin shugaban ƙaramar hukuma. Kuma ire-iren su marigayi, Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta mai, marigayi Yar'adua kenan. Uwayen gidan shi ne su misalin nan duka ya yi koyi da halayen su, da ya ga abin arziki suka yi mana sharri ba. Shi ma shi yasa ya zo yana taka rawa bayan an ce Masari ya kauce. Aikace-aikacen da muka ga mai girma gwamna yana yin mu a cikin ƙaramar hukumar mu, ko in ce cikin jihar nan baki ɗaya, irin shi ake so ga gwamnati. Domin abubuwa ne waɗanda suka shafi talakawa kuma suna moruwa da dimokuraɗiyya yanzu. Musamman asibitoci, hanyoyi, ruwan sha, zamantakewa da al'umma lafiya, da kuma wani ƙoƙari da naga ana ta yi na bunƙasa harkokin noma. Kamar yanzu in ka ɗauki Dr. Mustapha Inuwa, lokacin gwamnatin Masari na san shi ne SSG, sakataren gwamnatin jihar Katsina gaba ɗaya. Ina daga cikin mutanen da nake haƙe da shi. An ɗauke mu aiki lokacin PDP, lokacin gwamnatin Shema. Kafin barista ya ƙaura a kada PDP aka kore mu aiki.
Ma'ana kana dakon mai wani martani na siyasa ko?
Eh, tunda ai siyasa ta kore mu lokacin. Kuma siyasa ta yi alƙawarin in Allah ya kai mu ga nasara za ta maida mu. Nihi na nan shine da barista ya kore mu aiki na gwamnati. Ya ce in Allah ya ba shi gwamnati, shi Masari kenan, za a maida ma'aikatan nan tunda 'yan jihar Kaduna ne. Kuma dukkan ƙananan hukumomin da aka ɗauki ma'aikatan nan 'ya'yan ƙaramar hukuma ne. Lokacin da za a ce an kawo gwamnatin Masari ta kawo ya ci gwamna. Wannan fayil namu yana ƙarƙashin gwamnati. Aka ɗauko shi aka kai ofishin shi SSG, sakataren gwamnati, Dr. Mustapha Inuwa. An so a kawo lokacin da gaugawa a maida mu aiki, amma Mustapha Inuwa ya koya wannan fayil ɗin. Sai da aka zo aka yi ta tunanin ya ya kamata a yi, har zanga-zanga aka yi a gidan gwamnati ta hanyar waɗannan ma'aikata da aka kora da Masari alƙawarin zai mai su aiki. Aka je ofishin gwamnati, gwamnati ya ce, "Ah, wai ina wannan fayil naku?" Muka ce, "To ai ranka ya fayil yana nan gidan gwamnati." Aka ce ofishin Dr. Mustapha Inuwa, sai aka yi fayil na. Kaga kenan shi mutum ne ba mai son ci gaban al'umma ba. Yanzu kuma sai na ji shi ga rediyo yana maganganu akan rashin kula da mutane ko yin wasu abubuwa ga mutane da bai dace ba, alhali shi turba shi kenan, aniyar shi kenan ga al'umma. Shin ya za a iya ce kalubalanci gwamnati wanda Allah ya ba shi dama a cikin gwamnati da za a taimaki mutane, wanda in shi ma yana son gwamnati na wata rana ana iya zaɓen shi in ya yi adalci? So sai aka waye gari ma zowa yana kawo saɓar takalmi ga gwamnatin dangane da talakawa, wanda gwamnatin ta hushi a kan shi. A ƙarshe ma sai Allah ya kwarar mu shi gaba ɗaya. Ai duk wanda kaga ya je ADC, yana mai tabbatar maka da cewa ya san ba za ta yi nasara ba. Ko ba shi bane, ai shi ne shugaban tafiya. Tunda Dr. Mustapha Inuwa a nan jihar Katsina ba wanda Atiku ya sani kamar shi. Kuma shi wanda zai zo takarar gwamnan, sai ka ga yadda za su kare. Shi Mustapha cewa zai da yake kura ne, cewa zai shi yana so. Kuma su wani za su tsaya. Kuma wani za su tsaya da izinin Allah ba zai taɓa iya kada shi mai girma gwamna ba yanzu.
Saboda
Saboda shi mai girma gwamna Allah ya tsaya mai, talakawa sun tsaya mai, kuma yana bakin ƙoƙarin shi ta hanyar zamantakewar shi da mutane. Yanzu kamar kujerar wani marasa da sauran yayi. Idan ka ɗauki masu neman da jibe da kaita, wallahi ina mai tabbatar maka da cewa ba mai iya kokowa da Sada. Ka san dalili na? Sada yana da amfani a jihar Katsina. Sada yana da amfani a arewacin Najeriya. Sada yana da amfani a cikin majalisar tarayya ta Abuja. Domin su kansu 'yan majalisar tarayya Abuja.
Wallahi suna takama da Allah, suna takama da Sada. Ni tsakani ga Allah, kusan in ce abubuwan da Sada na alkhairi a tarayyar Abuja, kusan in ce ba su lissahuwa, sai dai ɗan gaya ma 'yan kaɗan daga ciki. Duk abin da zai shafi talaka, ya cuta ma talaka, wallahi tsaye yake a kan shi, bai yarda ba sai ya kawo motion a wani speaker kuma a saurare shi a cikin majalisa. Na sha jin Sada yana maganganu a cikin majalisa kan kawo ma talaka amfanin da zai amfane shi, ko zai ci gaba ta hanyar noma, ko ta hanyar hanyoyi, ko ta hanyar zaman lafiyar talaka. Yanzu ban manta, last time da aka kashe 'yan Shi'a, wallahi Sada ne mutum na farko wanda ya tashi a cikin majalisa yana faɗa, yana ɓace-ɓace a kan ai su ma talakawan Najeriya ne, suna da haƙƙi cikin ƙasar nan, menene dalilin da zai sa a buɗe musu ta kamar ba 'yan ƙasa ba? Wanda lokacin ban manta 'yan Shi'a suka yi taimai addu'a game da Allah ya kare shi daga sharrin masu sharri, kuma Allah ya ba shi kujerar da yake tunani, ko kuma ya kawo mai ci gaban da ya wuce inda yake yanzu. Ina da bidiyon da Sada ya tashi yana magana akan bandit, ya kawo misali da Zamfara, ya ce yana boda da Zamfara saboda shi ɗan jihar Katsina ne kuma ɗan ƙaramar hukumar Jibiya. Kaga Jibiya ga ta ga Zamfara, ko in ce ga ta ga gurbin ɓoye daga ƙarshen Zamfara. Ya dinga turanci akan dole sai an kalli wannan matsalai yadda za a shawo kan wannan bandit. Yake gayi cewa yanzu idan ka ɗauke shi, idan ya ji ƙaramar hukumar shi, har bai iya kwana cikin ƙaramar hukumar Jibiya saboda bandit. Tsakanin shi da camp na bandit bai fi kilomita 5 ba. Wallahi a lokacin ne aka dinga samun motocin sojoji masu silken nan na yaƙi suna shiga cikin daji. Aka yi ta kara kai na ana cin wannan hillani. Ai daga ga an sulhu da su yanzu, wallahi wuta kashin su ne. Sun gano gwamnati dai an harzuka ta kuma ta harzuku, ko mutanen cikin gwamnati sun ƙi yadda a ci gaba da kashe talakawa, sun kai motion a majalisa an saurare su. Duk mutumin da Allah ya sa yana da hasada da baƙin ciki ga rayuwa, ai dole sai ya bari. Allah ya gaskiya da manzon shi, sai wuta ta cika gama. Idan ba ire-iren wayannan mutanen, ya za a yi jahannama ta cika? Alhaji, mutum ne Allah ya bashi mulki, ba kai ba. Kai ka zo ka ce za ka yi faɗa da shi, ka san ka gama kanka masifa. Shi Allah shi ke ba da mulki lokacin da ya so ga wanda ya so, ko shi ke ansa lokacin da ya so. Wannan ba su ɗauko turba ta gari ba, kuma ba za ta haifa masu ɗa mai ido ba, domin tsakani ga Allah faɗan ya yi ƙarfin su. In za su kalli Allah da ke ba da mulkin nan, to su kalli Allah, su tsaya tsakaninsu da Allah, su bi gwamnatin da Allah ya ba, sai su zanna lafiya. Saɓanin haka kuma wallahi matsala za a samu. Yan jam'iyya wallahi tallahi 100% suna tare da Sada, kamar yadda suke tare da gwamna, kamar yadda suke tare da Mustapha, kamar yadda suke tare da shi wannan Sirajo Ado, ciyaman na Jibiya Local Government. Ai waɗannan mutanen, gwamna, Sada Soli, Mustapha Yusuf, Honorable Sirajo Ado, ciyaman kenan local government, wallahi tallahi in suka ce ga inda aka nufa, can aka nufa. Party ƙarƙashin sa yake. Party na jin magana su, domin wani abu ne na party, yana son a taimaki talakawa, a masa aiki dan Allah. Abin da suka sa gaba kenan yanzu a ƙaramar hukumar Jibiya, aiki. To kuma wannan aikin zai cece su bisa kujerunsu. Dama mu abin da muke so, mu magoya baya, mu ga ana ma talaka aiki da muka yi to campaign ba za mu samu ƙalubale ba ga talakawa. In ka ɗauki maganar da ka ce ta ɗan uwan shi wai suna cikin wani yanayi ko wani abu, ai Allah shi ke jefa mutum cikin wani ƙangi na rayuwa. Kuma kai bawa baka isa ka hidda mutum daga cikin wani ƙangi na wata rayuwa ba. Idan ka ɗauke ni, ina da shekara misali yanzu 54 a duniya. Na yi faɗi tashi ta hanyar arziki, Allah bai yarda ba, sai dai na cikin rihin asirin Allah, kuma alhamdulillah haka ake so. So ita wannan rayuwar in ka ga cikin ta, kawai abin da ya kamata ka dinga addu'a bisa Ubangiji da ya taimake ka zanna lafiya. Baka sani ba, jarabawa ce Ubangiji yake maka. A ƙarshe ka zanna cikin talauci ne ko kunci, ranar gobe kiyama ya sa ka gidan aljanna. To ni kawai na san zanna cikin kunci da takura nan duniya, lafira ya shiga aljanna. Yana iya mana arzikin halaka. Saboda yanzu misali idan ka ɗauki ɗan Ƙaruna, Allah ya mai arziki, a ƙarshe ya halaka. Idan ka ɗauki Fir'auna, ya mashi mulki, a ƙarshe ya halaka. Shin kai bawa, ai ya kamata a ce ka lura, ka ɗauki matakin da ya dace ga rayuwarka. To tsakani ga Allah ina mai masa nasiha ko kira dangane da su zubda makamai. Su waɗannan masu kawo adawar ko wani abu game da salon mulkin shi, su zanna lafiya tsakaninsu da al'umma ƙaramar hukumar Jibiya, saboda duk wani mai ƙalubalantar Mustapha Yusuf wallahi bai da mutunci ga mutane. Hatta waɗanda ke neman kujeran, billahi lazi la ilaha illa huwa, yanzu mutum biyu na sani, idan za ka haɗa fasta su guda biyu suka jera su wuri ɗaya, su ke maimakon mutum ɗaya. Ka gane su biyan in kai sunansu Idan ka ɗauki Wamboli, ka ɗauki Abdulhakim, sai kai fasta tasu guda biyu ka aje su wuri ɗaya a matsayin in an zaɓe su a matsayin mutum ɗaya cikin za su yi shawara ya kai ga Mustapha shi ma na takara, wallahi billahi tallahi ba su iya kada masa. Saboda ganin irin yadda Mustapha yake zaune lafiya da mutane, yake faɗi tashi da su, yake taimakon mutane. Yanzu idan akwai lokacin da wani empowerment na farko, wallahi tallahi ya ba da jari ga matan aure da dama da dattawa. A lokacin har motoci ba waɗannan ƙungiyoyin na addinin Allah guda biyu, ɗariƙa da Izala. Yanzu haka kuma again wannan karan ya sake yin wani empowerment nan again, yanzu yana nan kuma sabuwar shekarar nan zai sake baje mutane da abin arziki. Wallahi billahi tallahi ban mutum 10 ya fito kujerar Mustapha ba. A ce mutum 10 sun fito takarar kujerar Mustapha, wallahi tallahi ban ba. Kuma na tabbata har ga Allah ina da kyakkyawar yaƙinin cewa wallahi sai ya kada su. Mustapha Yusuf ba wannan wanda na sani memba kai, in gaya ma gaskiya, ja da Mustapha sai dan wahala. Sako na zuwa ga 'ya'yan ƙaramar hukumar Jibiya ta hanyar wannan jajirtaccen ɗan majalisa da Allah ya kowa mai komai ya wakilta mu kuma ya amfana mu fiye da tunanin mutane shine su yi haƙuri da abubuwan da ke faruwa ta hanyar 'yan adawa ko makamantan haka, su bar su da Allah. A nan su dai ci gaba da roƙon Allah game da Allah ya ƙara mai ƙwarin gwiwa ta hanyar zamantakewar shi da mutane, da kuma ƙara mai kaifin hikima da basira ta hanyar ƙara samo mu abubuwan alkhairi a kawo ma jihar na ƙaramar hukumar Jibiya. Domin yana nan jiha yana neman ƙaramar hukumar Jibiya abin arziki, wasu na can suna hasada, suna ganin a'a, ba haka ya kamata a yi mutane ba. To mu kuma abin da muke so a kama talaka ci gaba.
Demokaradiyya, demokaradiyya.